A cikin wannan bidiyon zan nuna mutane yadda za su dinga ɗaukan trade a cikin FVG. Idan har ka san kana yin missing entry ko kuma kana yin entry wanda ya kasance baka samun dama akai-akai, a wannan bidiyon zan nuna mutane yadda duk masu amfani da smart money concept, SMC kenan, za su samu daman yin trade. A kowane trade kana da daman da zaka shiga trade, ba ɗaya ba, ko da ɗaya ko biyu, a duk wata dama da FVG ke bada. Akwai daman da FVG ke bada wanda ba kowa bane yake fahimtar wannan daman. To, a wannan bidiyon zan fito wa mutane clearly example yadda FVG ke, yadda yake forming a cikin market. Duk lokacin da zaka samu FVG a cikin market, yana baka dama ne na samu na shiga wannan trade ɗin, ko kuma yana baka dama ne na samu wani sabon opportunity na shiga sabon trade. Yanzu mu kalli wannan chart ɗin, muna cikin B2U USDT a cikin wannan chart ɗin. Abin da zamu duba zamu gani daga daidai wajen market ɗin tana, obviously muna uptrend ne. In muka duba mun gani daga nan muna uptrend ne. To, daga ina ne muka sama break of structure? Daga daidai inda muka samu break of structure, daidai wajen zamu yi marking ɗin shi. Idan muka yi marking ɗin break of structure na farko da muka fara samu daga daidai nan wajen, zamu iya cewa nan wajen wannan shine break of structure ɗinmu na farko da zamu yi marking. To, daga kan shi zamu fara marking ɗin duk wani break of structure, ko da bai marking break of structure ba, duk wani, tunda mun gane market ɗin obviously tana tafiya uptrend ne, za mu yi amfani da wannan damar mu dinga shiga trade a duk FVG da market za ta bari. Wannan shine a assignment abin nan na farko, strategy na farko da muke amfani da shi wajen amfani da FVG. Yanzu muka duba nan wajen, market ɗin ta bar mana wannan break of structure na farko. Muka sa box to za mu yi amfani da FVG na farko da market ɗin ta fara bari bayan market ɗin ta yi break of structure. Wannan za mu iya cewa wannan shine FVG ɗinmu a nan wajen. Wannan FVG ɗin, to da shi za mu fara amfani. Za mu iya cewa bari mu market ɗin shi, mu jira in market ta shigo cikin shi za mu ɗauka trade. Duk wani FVG da market take bari, tana barin shi ne a matsayin wani sabon opportunity na shiga trade ɗin nan. To, yanzu bari mu gani, wannan shine trade za mu shiga na farko. A wannan FVG ɗin gashi nan anan, gashi nan market ta, at the end market ta shigo ta ɗauke shi. Yana idan muka duba muga wani, akwai wani ƙaramin FVG wanda market ɗin ta zo ta ɗauke shi, amma na ba za mu damu da shi ba. Wannan na ƙasan za mu fi damuwa da shi. Kun ga market ta zo ta ɗauka. Sai mu duba wani market ɗin bayan ta ƙara yin sabon breaking structure. Market ɗin bayan ta ƙara yin sabon breaking structure daga daidai nan, market ɗin ta yi sama daga daidai nan. Sai mu duba wani FVG ne market ɗin ta bari bayan ta yi sabon breaking structure. Daga tunda mun ga market ɗin obviously tana tafiya uptrend, sai mu duba mu gani ga wani FVG ne a daidai nan wajen. Sai mu market ɗin shi, mu jira in dai market ta shigo cikin shi, shine muke da trade a wajen. Sai mu ƙara. Market ɗin tana tafiya uptrend ne, mun sani dama uptrend ne, mun riga mun yi analysis ɗin mutum, mun san uptrend ne. To, yanzu muna magana ne idan mun yi missing entry ko mun yi missing ɗin wannan entry ɗin, ya za mu yi mu shiga trade? To, za mu jira market ɗin ta ƙara forming ɗin wani sabon FVG ne, sai mu trade akan shi. Yanzu wannan FVG shine sabon FVG ɗin da market ta ƙara bari. Sai mu ƙara marking ɗin shi a nan wajen. A nan wajen ga sabon FVG ɗin. Kun ga at the end market ta dawo ta yi mana filling ɗin shi a daidai wajen, ta yi trading a cikin shi, ta ƙara sabon breaking structure. To, sai mu ƙara duba bayan an samu sabon breaking structure daga daidai nan wajen, market ɗin ta ƙara kuma wani uptrend, ko market ɗin ta bar mana sabon FVG, gashi nan a nan wajen. To, wannan breaking structure ɗin da aka ƙara yi sabo, gashi nan a nan wajen. To, wani FVG ne market ɗin ta ƙara barin mana bayan wannan breaking structure da aka ƙara yi a nan wajen? Sai mu duba mu gani, mu duba mu gani da kyau. Market ɗin ta ƙara barin wani sabon FVG a daidai nan wajen. To, wannan FVG ɗin zamu jira market, zamu yi market ɗin shi, mu jira market idan ta shiga cikin shi, shine muke da sabon trade. Sai mu marking ɗin shi, sai mu duba idan FVG ya girma, sai mu ɗauka tsakiyar shi, wanda da a gaba za mu iya gani daga daidai nan wajen. Kuga market ɗin ta ƙara shigowa cikin shi. To, daga lokacin da market ɗin ta ƙara shigo cikin shi, za mu iya ganin market ɗin ta ƙara sabon wani breaking structure a sama. A can sama market ɗin ta ƙara sabon breaking structure. Daga daidai wajen ta ƙara yin sweeping wani liquidity ɗin. To, bayan ta yi sweeping ɗin shi, za mu duba mu gani, ko kuma mu duba wannan tafiyar ma da ta yi rally ɗin nan, ta ƙara barin sabon breaking, ta ƙara barin sabon FVG. Sai mu gani idan za mu gani ko muna da dama akan shi. Ga wani FVG na a nan wajen market ɗin ta ƙara bari, sai mu shi ma mu marking ɗin shi, tunda wannan mariga ya kai mana TP. Ga FVG na a nan daidai nan wajen. Muka duba za mu ga market ɗin ta ƙara shigowa cikin wannan FVG ɗin, ta ƙara yin wani rally, ta ƙara yin sama, ta ƙara shigowa wannan FVG ɗin. To, next sai mu ƙara ganin wani FVG ne market ɗin ta ƙara barin mana next a daidai nan wajen. Muka duba mu gani daga daidai nan ga wani FVG nan, amma sai mu ga ya girma da yawa. To, duk wani FVG da market take bari, in dai tana tafiya akan trend ɗinta ne, to tana ƙara ba mu dama ne akan shiga wannan trade ɗin da zamu iya yi akai. Muka duba wannan FVG ɗin, zamu ga ya girma da yawa. Sai mu ɗauko Fibonacci level, sai mu sa a tsakiyar shi, mu ɗauka trade a 50% na wannan FVG ɗin. Zamu ga market ta dawo ta ƙara ɗaukan wannan FVG, amma kuma tsakiyar shi. To, idan kuma trend abin ɗinka, rectangle ɗinka yana da center line, ko ba sai ka sa wani Fibonacci ba, kawai a center line ɗinka Tsakiya shine consequent encroachment, za mu ɗauka a tsakiyan shaka. To a wannan gashi nan muka za mu ga market ɗin ta dawo ta yi trading a cikin wannan, kuma ta ƙara yin rally, ta zo har abin ɗinka. To a wannan bidiyon na so nuna muku cewa a FVG a kowane lokaci yana ba da dama ne na shiga wani sabon trade. In dai FVG market tana tafiya tana forming, to tana baka dama ne na shiga wani nan trade ɗin, ba missing kai ba. In dai market tana forming FVG, in dai tana forming FVG, to a wannan tana baka dama ne na shiga wannan trade ɗin. Shine kawai abin da nake so mutane su fahimta. Yanzu a next mun gani ga FVG can, market ɗin ta ƙara yin forming a can sama. Ga wani FVG nan, inda mun san tana uptrend ba canza trend ba. To za mu gani idan market a cikin FVG ɗin, za mu ga market ɗin ta ƙara ba mu dama. Ga wani FVG na a daidai saman nan wajen. To nan ma muna expecting market in dai bata karya shi ba, to muna expecting za ta ƙara rally, ta ƙara yin sama a wannan coin ɗin kenan insha Allah. To wannan shine damar da zaka riƙa samu akan duk wani FVG da market take bari. Bayan kai analysis ɗinka, zaka rinka samun opportunity kana ɗaukan trade. Za mu iya ƙara duba wani coin ɗin shi ma. A bari mu duba wani coin ɗin mu gani idan zai ba mu dama shi ma mu duba analysis ɗin mu akan shi. Idan muka duba wannan coin ɗin, bari mu duba shi tun daga 1 day time frame ko 4 hours time frame. Idan muka duba wannan coin ɗin, za mu ga shi ma yana duk wani FVG da yake bari yana ba dama ba. Yanzu mu fara tun daga nan, mu fara daga nan market za muka duba, za mu ga duk FVG ɗin market ɗin take bari tun daga nan tana barin FVG, ta bar FVG a nan, ta bar wani anan, ta bar wani anan, ta dawo ta ɗauke shi, ta bar wani anan, ta dawo ta ɗauke shi, ta bar wani anan, at the end ta dawo amma ta yi breaking ɗin shi. To idan muna dubawa za mu gani market ta bar wani FVG a nan wajen, shi ma ta dawo ta ɗauke shi. In muka ci gaba da tafiya, za mu iya gani kila a sama ga nan ta dawo. Duk inda market take barin FVG tana baka dama ne, in dai ba wai ta zo, kun ga nan market da ta karya nan wajen, shi mu ce market ɗin ta canza character, za ta ci gaba da tafiya down trend. To a wannan idan kana dubawa da yawa, zaka dinga duk wani FVG da market take bari tana baka dama ne na shiga trade. Kun ga irin nan wajen, irin nan, irin nan wajen, market ɗin ta bar FVG ɗin, ta dawo daga nan wajen ta ɗauke shi da wannan candle ɗin, ta bar wannan FVG ɗin, ta dawo ta ɗauke shi da wannan candle ɗin. Wannan FVG ɗin gaba ɗaya guda biyu ta ɗauke su. Kada ka ɗauka FVG wanda suke a jere. Duk wanda ka gan suna a jere da yawa, to na ƙasan su shine zaka dinga ɗaukan trade akan shi. Wannan shine example ɗin da zan yi akan wannan trade ɗin insha Allah. A next video insha Allah zan nuna mana yadda ake ɗaukan trade a irin wannan FVG ɗin. Idan ka samu irin FVG ɗin nan, a next video zan nuna mana yadda zaka ɗauka trade a wannan FVG ɗin. Bayan ka samu wannan FVG ɗin, ba haka kawai zaka shiga trade akan shi, a'a, akwai abubuwan da zaka yi yadda zaka shiga trade akan shi kuma ka fita lafiya lau insha Allah.